Tarihi yau Muharram yana da kwana 3, shekara na 1440 na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dace da watan Nasara ko yau Septemba yana da kwana 13, shekara 2018. To har yau muna tare da ku cikin tafiya da muke yi cikin tunasarwa kanmu wa kanmu da jama'a duka baki ɗaya. Yau wa'azi da za mu yi ladansa ne zuwa ga shehun malaminmu da ya kwan babu, shine Muhammad Mustapha Abubakar Sana, wanda yake ya kwan biyu, ya kwan babu. A yau Alhamis za a sayar da addu'ansa a ƙarfe 11. Muna addu'a ladan wannan wa'azi za mu ya kai lada zuwa gare shi da sauran mamata da halifofi da duka kowa zuwa da gare su. To Allah ya sa sun huta, Allah ya musu tukuici da aljanna. To malamin da an ka dora mu wannan tafiya shi ne malamin mu a Sheikh Malam Muhammadu Khalil Sisi. To shi ne zai zo muna zance kan batun mutuwa. To shi malamin ne ma barka da zuwa.
Barka ka
To an shirya da faddal mushakira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
آمين.
إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر.
آمين.
Alhamdulillah, bayan na yi hamdala zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin ganin damansa ya kawo mu a wannan safiya ta Alhamis, za mu cika alkawari da muka ɗauka na amfanar da kanmu da kanmu game da abin da zai taimake mu ya gyara lamarinmu a cikin rayuwarmu na duniya da lahira. Mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, annabin sira, annabin rahma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka, kamar yadda babban malaminmu ya gabatar, Fadilatu Sheikh Muhammadu Hafiz Bala Sa'ad ya gabatar da wannan dan ƙaramin almajiri na Za'imul Harkati Tijaniya mai suna Muhammadu Ikilil Sa'id Muhammad. Manyan malumanmu sun dora mana wannan aiki na zance game da abin da ya shafi mutuwa. Babu shakka, kamar yadda kowannenmu ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu da rashi na iyayenmu, kakanninmu, ‘yan uwanmu, musamman babban malamin nan namu, shehunmu, Imamul Wa'az a Sheikh Muhammadu Mustapha Sana, Allah ya kara masa karama lahira.
آمين.
Akan haka malumma suka ce mu yi zance game da abin da ya shafi mutuwa, ba don komai ba sai domin mu tunasar da kanmu da kanmu, Mu san cewa inda wannan malami namu ya tafi, mu ma ko yau, ko anjima, ko yanzu, ko gobe za a wayi gari mu ma an rashe mu. Ina muka tafi? Mun tafi inda wannan malami namu ya tafi. Alhamdulillah, akan haka za mu kamanta abinda malumanmu suka nema gare mu. Inda muka yi katari, to wannan ƙoƙarin malumanmu ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Inda muka kuskure, muna fata Allah zai gyara mana da harshen nan na mala'iku, domin almajirai muke. Alhamdulillah, da farko idan muka duba a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin Suratul Mulk, za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana yi wa kansa jinjina a farkon wannan sura kenan, yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya jinjina ma kansa, yana cewa: Tabarakallazi biyadihil mulku, allazi biyadihil mulku, sarki wanda almulku, sarauta duka baki ɗaya yake a hannunsa, wanda ke mallakan komai da komai baki ɗaya, sarki ya tabbata a gare shi. Wa huwa, kuma shi Ubangiji, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan komai baki ɗaya. Sai ya ce, alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine wanda ya halicci almauta, mutuwa, wal hayata, da rayuwa. Allah da zai soma wannan zance nashi, sai ya soma da mutuwa. Bi ma'ana shine wanda ya halicce mu daga babu aka same mu. Ko kuma a'a, malumma suka ce Allah shine wanda ya halicce mu daga akwanyo, maniyi kenan, mataccen abu ne, a cikin ganin damansa ya raya mu muka zo duniya. Sa'an nan shi ne kuma wanda in ajalinmu ya kai zai kashe mu, bayan haka kuma ya raya mu rayuwa na tashin alkiyama, domin kowa ya je ya tarar da sakamakon abin da ya aikata. Ya ce to shi Allah ya halicci mutuwa da rayuwa ba don komai ba, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya jarrabe ku, ya bayyanar a gane wanda yake ahsanu amala, wanda ya fi kyautata aiki, ba mai kyautata aiki ba, wanda ya fi kyautata aiki, ba hasanul amali ba, ahsanu amala. Ya ce wa huwa azizu, shi Allah buwayayyen sarki ne a cikin azabtar da wanda ya saba masa. Sa'an nan kuma shi Allah algafur, mai gafara ne, yana da yawan gafara, liman taba ilaihi, ga wanda ya tuba zuwa gare shi, Allah zai gafarta masa. To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wanga aya da ya ce muna ayyukum ahsanu amala, ya yi mutuwa da rayuwa ne don ya jarrabe mu, ya bayyanar da wanda ya fi kyautata aiki. Me ake ce ma ahsanu amala? Ko mu ce man huwa ahsanu amala? Wane ne mafi kyautata aiki a cikin al'umma. Babu shakka, malumma suna cewa, annasu ala arba'ati aqsami, mutane sun kasu kashi hudu. Na farko, akwai man maqsuduhu fi amalihi qawlan wa niyatan ad-dunya, wanda manufansa da aiki da yake aikatawa da niyansa da ya kulla a zuciyarsa da wannan aikin nan, da abin da ke fita bakinsa yana fada, wannan duk manufan shi duniya. Niyan shi yana aiki ne saboda duniya. Duk wani zantukokinsa yana yi ne saboda duniya, ba don Allah ba, ba don lahira ba. Lokaci to haza sayyi'ul amali, wannan shine mai mummunan aiki, aikinsa baya da kyau. In kana cikin wa'annan bayin Allah masu irin wannan aiki da irin wannan niyya, suna yi don duniya, to ka yi kokari, ka yi fama da zuciyanka ka rabu da wannan tabi'a. Na biyu, akwai wanda maqsaduhu fi amalihi qawlan wa fi'lan al-akhirah. Shi niyansa, zantukokinsa, ayyukansa duka yana yi ne don lahira. Wannan shine hasanul amali, mai kyakkyawan aiki kenan. Shi ma wannan martaba ba nan ake son mutum ka saya ba. Allah ya ce, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," bai ce hasanul amali ba. Shi yasa in kana kan wannan manufa, ka yi kokari, ka yi fama da zuciyarka, ka tashi akan wannan martaba. Na uku, akwai man maqsaduhu qawlan al-akhirah wa niyatan ad-dunya. Akwai wanda duk zantukokin da yake yi manufansa lahira, amma a zuciya niyansa duniya. Wannan shine aswa'u amalan, wanda ya fi kowa munin aiki, mafi munin aiki kenan, aikinsa ya munana matuka. Wannan su ne munafukai, waɗanda ke fadan sabanin abin da ke cikin zuciyarsu. Mai shi ya fito ya bude baki yana maganganu, ka ce, "Kai, wannan bawan Allah ne, lamarinsa komai yana yi ne saboda lahira," amma a zuciyarsa yana yi ne don duniya. To wannan aswa'u amalan kenan. Na hudu, man maqsaduhu fi amalihi wajha Allahi qawlan wa niyatan. Shi wannan nufinsa zatin Allah, aikinsa da yake aikatawa yana yi ne kuma saboda Allah, ba don duniya ba, ba don lahira ba, yana yi ne don Allah. Allah ya cancanci a bauta masa, yana yi don Allah ya isa a bauta masa, ba don Allah ya bashi wani abu ba, ba don Allah ya kiyaye shi wani abu ba. To wannan shine ahsanu amala, mafi kyautata aiki kenan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inda ake bukatar mutum ka kai kenan, ya zamo duk wani abin da za ka yi, kana yi ne saboda nufinka zatin Allah. Sa'an nan aikin kuma da kake yi, kana yi ne don Allah. To wannan, in ji Allah, wai dalilin da ya sa ya halicci mutuwa da rayuwa kenan. To Allah ya sanya mu a cikin waɗanda suke ahsanu amala, masu mafi kyautata ayyuka.
Amin.
Akan wannan, mu koma zuwa ga malam mai zuhudu. Ya fara zancensa a cikin wannan littafi mai girma, amma za mu shiga a cikin tarbi na Sheikh Umar bin Abubakar bin Usman, wanda aka fi sani da Shehu Umaru Karki, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi, amin.
Amin.
A cikin wannan littafi shi ma ya soma da irin wannan jinjina da Allah ya yi wa kansa. Yana gwada mana menene rayuwar duniya, yana gwada mana menene mutuwa, ya ya kamata mutum ka zauna a rayuwarka. Wannan kuma duka ayoyin Alkur'ani ne da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda wayewa sai malumma su sa shi a cikin baiti. Don me? Don kiyaye shi, yayi wa almajiri sauƙi. Yana cewa: Tabaraka zul ula wal kibriyai, tawahada bil kamali wa bis sana'i, tanazzaha an sharikin aw fana'i, tafarrada bil jalali wa bil baqa'i.
Akbar.
وسوى الموت بين الخلق طرا، فقيرا أو غنيا ذا ثراء، تقيا عابدا بل أو شقيا، فكلهم رهائن للفناء.
Allahu akbar.
Malam yana ce mana, tabaraka zul'ula wal kibriya'i. Zul'ula, sarki ma'abuci ɗaukaka, wal kibriya'i, da girma. Tabaraka, ya sarkaka, sarautansa ta azama, ya girmama. Allah ya girmama, ya sarkaka da aka zarge shi a cikin dukkan wani abin da ya aikata. Sa'an nan Allah ya sarkaka gabarin a nasabta masa wani abin da yake bai dace da shi ba, kaman ka nasabta masa kishiya. Allah ta'ala an zalika uluwan kabira. Malam ya ce, tawahada bil kamali wa bis sana'i. Allah tawahada, ya dayanta, bil kamali, da cika. Allah shine wanda yake kamilun, cikakke. Wa bis sana'i, haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya dayanta bis sana'i, da ɗaukaka. Allah madaukakin sarki ne. She malam ya ce mana, tanazzaha an sharikin aw fana'i, tafarrada bil jalali wa bil baqa'i. Malam ya ce tanazzaha, Ubangiji ya sarkaka, an sharikin, gabarin abokin tarayyi, aw fana'i, ko karewa. Halitta Allah ya yi mu, za a wayi gari mun kare, kamar yadda muka ga babban malamin nan namu a Sheikh Mustapha ya kare nashi rayuwa na duniya, sai dai ya shiga a cikin wata rayuwa daban. To haka mu ma, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wani abin da ke ban kasa za a wayi gari ya kare. Wa zai saura? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya sarkaka gabarin karewa, Allah baya karewa, wanzazzen sarki kenan. Yace Ubangiji tafarrada, ya kadaita, bil jalali, da buwaya, wa bil baqa'i, da kuma wanzuwa. Allah shine wanzazzen sarki. Sai malami ya soma magana akan mutuwa, yana cewa: wasawwal mauta bainal khalqi turan, faqiran aw ganiyan zathara'i. Allah sawwal mauta, ya daidaita mutuwa, Bainal khalqi turran, a tsakanin halitta baki ɗaya. Allah cikin adalcinsa sai ya daidaita mutuwa tsakanin halitta. She Malam Shehu Umar Karki, wanga Ajzul Baiti nasa ne, sai ya mana bayani ya ce, faqiran, talaka kake, za a wayi gari ka mutu, Allah ba zai tausaya maka ya ce kaiwa ni na wahal da shi rayuwar duniya, ya rayu a cikin talauci, shi yasa bari in tausaya masa ya wanzu a duniya ba, a duniya baya mutuwa ba. Allah ba zai yi haka ba. Ka fi kowa talauci, Allah subhanahu wa ta'ala zai kashe ka. Ya ce auganiyan, ko kuma kai mawadaci ne, kana ganin kana da dukiya, duk abin da ya zo za ka iya sa dukiyanka ka sare. To wallahi eh, ka iya sarewa, amma ba dai mutuwa ba. Duk yadda aka yi, a kai ka likita ya sake maka jini duka, duk wani abin da ka ji a jikinka, nan da nan ga ka asibitin kasan kuma bai wadatar da kai ba, an ɗauke ka saboda tsananin wadata, an fita da kai waje, an kai Turai. A wayi gari za mu ji labari, ai wani ya mutu, za a dawo da gawanka. Don Allah sai mu tambaye ka, kuɗin nan naka ina yake? Me yasa baka fanshi kanka ga barin mutuwa ba? Malam ya ce, to komin wadatanka, an wayi gari ka mutu. Kaga a nan adalcin Ubangiji, da a ce mutuwa yana karɓan cin hanci, yana karɓan rashawa, bribe, kaga kenan da talakawa kadai za su rinka mutuwa. Shi mai kuɗi in mutuwa ya zo zai ba da kudinsa a ƙyale shi. To talaka kuma ba ya da abin da zai bayar, yaya kenan? Kaga ashe talakawa kada kenan za su rinka mutuwa. Amma ba haka lamarin yake ba. Yau ya ce ganiyan, mawadaci, zassara'i, ma'abuci dukiya mai tari yawa, biloniya kake, miloniya kake, ka fi kowa dukiya, an wayi gari baka. Yau mu duba Kumashin nan, mun yi masu attajirai a birnin Kumashi, mawadata wayanda yake alhamdulillah, in dai maganan batun dukiya ne suna da shi. Yau idan ka tambaya ina suke, a wayi gari ba su. To tambayi kanka, kai Allah zai barka ne? Allah ba zai barka ba. Kafa bil mauti wa'izan. Annabi ya ce mutuwa ya ishi kowa wa'azi. To kaga adalcin Ubangiji, talaka ya mutu, mai kuɗi ma ya mutu. Sai ya ce mana fakiran, ya ce taqiyan abidan bal aw shaqiya fa kulluhum raha'inu lil fana'i. Taqiyan kake, kai mai tsoron Allah ne, bawan Allah kake, kamar Sheikh Mustapha Sana, bawan Allah ne, mun shaide shi, malami ne, sa'an nan mai yawan ibada ne, ga yawan salati zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga hidiman bayin Allah, ga sada zumunci, gashi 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 aiki na kirki. Amma wayo, kirkinsa bai sa Allah ya bar shi ba. Haka mu duba mu gani, inda a ce Allah na barin wani a duniya baya mutuwa domin kirkinsa da ibadan shi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda Allah zai bar shi a duniya baya mutuwa. Wani malami yana cewa walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa bakiya. Da a ce mutuwa tana dawwamar da wani, Ya saura baya mutuwa. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata yana nan a raye yanzu haka a cikinmu muna ganinsa, kuma yana wanzazze baya karewa. To amma mutuwa ba ta ƙyale ka. Abidan, mai bautan Allah, Allah ba zai ƙyale ka don bautanka ba, ya kashe ka. Ya ce kai bari zancen wannan ma, au shakiyan, ka fi kowa mugun kai, ka fi kowa taurin kai, ana wa'azi kullum baka ji, baki ji, ‘yar uwata, sabon Allah aka sa wa gaba. In an yi magana a ce don Allah ku bar mu mu yi rayuwa, ana yi wa Allah karya, a ce kai Allah ma ya ce mutum ya yi rayuwa. Ah, ina Allah ya ce kowa mutum ya yi rayuwa yadda yake so? An ce ka yi rayuwa yadda ka ga dama ne? To, komin mugun kanka, an wayi gari baka nan. Taurin kanka ba zai kai na Fir'auna ba, ba za ka kai Abu Jahali ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa kai kafircin Abu Jahali ya fi na Fir'auna. To yau ina yake? Ka'an lam yuhlaku aw lam yakunu siwa asarihim ahlul khiyari. Malam ya ce to ka sani da mai kuɗi da talaka da mai tsoron Allah, mai bautan Allah, da wanda yake shaƙi ne mai sabon Allah, fa kulluhum raha'inun lil fana'i, kowanne daga cikinsu jinginanne ne ga mutuwa, ga karewa. Za a wayi gari kowa ya kare, an mutu. To ashe me ya kamata gare mu? Malam shi yana mana bayani. In muka shigo a cikin harafi na ba'un, malam sai yana cewa idan mutum ya mutu, ka ji abin da ke gudana. Yana cewa yuhawwalu an qaribin min kusurin mushayyadatin ila ma'awa zi'abi wa yukhraju an majalisihi wa kinnin muzaharafatin ila baiti turabi. Malam ya ce idan mutum ka mutu, ka ji, yuhawwalu an qaribin, yuhawwalu za a juyar da shi, ba shi zai juya ba. Yuhawwalu, mutum kana cikin hali na rayuwa, kana jin daɗi da masoya, yuhawwalu za a juyar da shi an qaribin, gabarin danginsa, makusancinsa. A wani fassara ka ce an karibin, nan kusa-kusa da mutum ya mutu ba da jimawa ba. Yuhawwalu za a juyar da shi. Don me? Musulunci bai yarda a bar gawa ya jima ba, sai dai in wani lalura ne, wai maza maza a yi sauri a tai da kai. To za a juyar da shi min kusurin mushayyada, zai fita gabarin benayensa wanda ya gina, gidan sama da ya gina madaukakiya. Kayi gidan sama hawa ɗaya ɗaya 10, wani makaji da an yi 10n za a yi wani ƙarami sama las a ƙawata shi, nan mai gida yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida in daki ya mutu dakinsa, kaji, ba za a bar shi saman nan ba. Don me? Shiga da hannashi wurin nan yana da wuya, hawan mutane yana da wuya, limamai da na'ibai suna da rauni, kafa na damunsu, ba su iya hawa wurin nan su yi maka addu'a. Za a sauko da Alhaji a kasa, first floor, kasa, watakila kasan nan duka ka baye hayi, wurin wani dan hayi ma wanda ke da to sai za a roke shi don Allah Ya ba da ɗakin shi a sa Alhaji wurin, a yi ma Alhaji sutura, saboda hawa saman nan akwai wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kuma asibiti ne ka je ka kwanta ka mutu, to da an doko ka da ambulance, wi wi wi, an zo, to ka sani saman nan baka isa a hau da kai wurin ba. Kasan nan za a nemi ɗakin wani ɗan hayi ya bayar aro a sa ka wurin nan a yi maka sutura. To don Allah, in an ɗauke ka, ina za a kai ka? Ila ma'awar dhi'abi. Za a kai ka makoma na kuraye, inda kuraye suke, daji, nan za a kai ka ayyarka a dawo. Yanda ake yi wa shara bola, haka ake yi ma mutum in ya mutu. Bola, in an share gida, wannan sharan nan ba a buƙata, akwai gongon shara ajiye, an yi tanadinsa, wani mawofincin wuri ake ajiye shi. In an yi sharan sai a kwaso a zuba, a ɗauki aje a zube. In an zubar shi a dawo da wannan gongon sharan a ajiye. Saboda me yasa aka dawo da shi? Domin sharan gobe. Haka ga annashi ko adakan gawa, ka ji abin ban mamaki ma. Wani rasuwa da aka yi, aka nemi inda za a samu annashi, an duba masallatayya da ke unguwa ba a samu ba. She wani ya ce, kai, wallahi ya kamata a ce duk wani musulmi gidansa akwai adakan gawa. She wani ya ce, kai, ɗakin ka za a ajiye. Kuma mu tambayi kanmu, gidaje, Alhaji nawa ya gina gida, ya yi adakan gawa ya ajiye wannan gidan saboda masu hayin gidan da shi kansa in ya mutu a sa shi ciki? Ana tsoro ba a yin wannan. To kaga za a saukar da kai, a kai ka daji a yar. Malam sai yana ce mana, wa yukhraju an majalisihi wa kinnin muzakharafatin ila baiti turabi. Wa yukhraju, za a fidda shi, ba shi zai fita da kansa ba, yana kwance, bai da wani hali na motsi, bai iya motsawa. Za a fidda shi an majalisihi, ga barin mazauninsa, inda ya yi tanadi yana zama yana jin daɗi, wa kinnin, wani shigifa da ya yi, shi ne mai kinnin, wuri da bawa kai tanadi in ana zafi, to kai wurin nan kai tanadin abin da zai baka sanyi a wannan wuri. In ana sanyi, kai tanadin hita da zai baka zafi a wannan wuri. Kinnin kenan. Da mutum ya mutu, shi kenan za a fidda shi gabanin wannan mazauni. Baka isa a barka wurin kwana 3 ba, ko kwana 1 ma ba za a barka ba. Wannan shigifa, gida da ka ƙawata shi, kana jin daɗi a ciki, ila baiti turabi. Yanzu an ɗauke ka, ina za a kai ka? Za a kai ka can daji a saga kasa. Bayan an tone ƙaramin rami ne, kuma a yi kuma wanda ya fi shi kankanta da matsewa, a ciki za a turbude mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan wana, makomanka kenan. Ina zancen takama, daga ƙirji, kana daga kafada, kana girman kai, ana faɗi baka ji, kai da wani ba gudu ba gudu ga maciji tsakaninku. An shirya ku, an yi, an yi, an yi, an gaji, har ma wani ya buga ƙirji ya ce, wallahi wance ni da ita har lahira. Subhanallah, wani irin taurin kai ne wannan? Ga sabon Allah, kai kuma ka matashi, ka tashi a unguwa, yaran mata ba su shaƙatawa. An yi magana, ka ce, Allah ku bar mu. Wani ma sai ya ce, kai, su malaman ma suna yi. A don malaman ma suna yi, she kai ma ka saki jiki ka yi. To ƙarshen ka kenan.
Wannan sai bar na tuna da Buhulul, wannan bawan Allah a zamanin Sarki Harunu Rashid, an ɗauke shi gashi kamar mahaukaci, har ana ganin shi kamar mahaukaci. Harunu Rashid wata rana Buhulul na wucewa ya kire shi ya ce, "Ya Buhulul, ai mini wa'azi." Da ya kalli wannan sarki, me ya gaya ma wannan sarki? Ya ce, "Hab annaka kad malakta al-arda turran wa dana laka al-ibadu, fa kana maza? Alaysa gadan masiruka jawfa qabrin wa ya'tha turba haza summa haza?" Wa'azin da ya yi ma wanga sarki kenan, ya ce mukaddara, hab, mukaddara, bi annaka kad malakta al-arda turran, gashi ka mallaki duniya baki ɗaya da arzikin da ke ciki duka naka ne, kowa arzikinka yake ci, wa dana lakal ibadu, ga bayi duka kowa ya karkato yana bin umarninka, abin da ka faɗi shi ake yi. In ka ce a ba wan kashi, an bashi. In ka ce a wadata wannan, za a wadata shi. In ka ce abu kaza ka sawata kar a yi, ba za a yi ba. She ya ce fakana maza, she ya zama me? Don ka mallaki duniya duka naka ne, kuma halitta duka an karkato ana bin umarninka, she ya zama mai fakana maza? Sai ya ce, alaysa gadan, zan tambaye ka, alaysa gadan masiruka jawfa kabrin? Ashe gobe gobe nan ba makomanka ne cikin kabari ba? Za a sa ga kasa a turbune ka a ciki. Wa yahtha turba haza summa haza. Kuma ka ji jama'anka yana yi wa suna tsoronka, in da ka yi tari ba, kowa zai shiga kuben shi ya sha jinin jikinsa, ai wallahi yana zuwa, kowa ya tsorace. To da ka mutu, wa'annan da ke tsoronka su za su zo, wai ya dibi kasa ya zuba kanka, wai ya dibi kasa ya zuba kanka. Ya ce ba makomanka kenan ba? To abin da ka mallaka da matsayin da ka samu a duniya, sarautar da ka cin, ina amfanin shi in dai makomanka ke ga? She ka shiga kuma cikin kabarin ba ka yi aikin kirki ba. Kaga me kenan za ka tarar? Za ka tarar da musibu. Allah ya kiyaye mu. Malam sai yana ce mana, in an kai ka kabari, wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fi na'imi aw al-iqabi. Wa yuslamu fihi, za a je a sa shi cikin kabari, a bar shi a ciki. Ba wai za a sa shi in an sa a auna a sai a koma da shi gida ba. Za a sa shi kuma a bar shi ciki. Mahajuran, halin kasancewan shi yana abin kauracewa, kowa zai gudu ya bar shi. Wahidan, gashi nan shi ɗaya a cikin wannan kabari. Matanka wanda saboda ita ka bata da kowa, dangi duka ka bata da su, ita tun gida aka barta. Tun gida aka barta. Mu da muke maza yan uwanka da ka bata da mu saboda matan nan naka, da ɗiyanka waɗanda kake son su matuka, kana ganin za su share maka hawaye. To ga ka cikin kabari, wannan ɗan nan naka ya zo wurin. An ce, "To ai kai baba ya fi so, shi kenan, bismillah, zo ka kwanta a rufe ku tare." Bai yadda. To wanda kuwa bai yadda a bisa ku tare, masoyinka ne? Ba masoyinka ba ne. Ashe kar ka bi da shi ka bata rayuwanka. Ba zai yadda a hada ku a bisa ba. Zai dawo gida, da zuwan shi gida, kukan da ake yi ya kare. Balle in ranan ana buga match, Man U da Barcelona, in ana buga Champions League, kuma shi mai son ball ne sosai, yakan in an ci go ko ya motsa, wanda ake kama shi, ana kama shi, abinci ma ya ci ya gagara. To in an ci go zai motsa, watakila ya kuwa ma, sa'an nan jim kadan shi ya tuna, "Ah, ai yau babana ya mutu." To saboda wannan ka bata rayuwanka na duniya, Kai kade za a barka cikin kabari. Ya ce wannan wurin fin na'imi, imma ka tabbata cikin ni'ima, awil iqabi, ko ka tabbata a cikin azaba. Sai ya ce me? To, alhamdulillah, gashi lokaci ya yi hali. To, amma bari mu kara wannan baiti, she mu ajiye. Malam ya ce, وتنسانا الأحبة بعد 10 من الأيام لم تر نائحات من النسيان إلا للهيات، إلا اللاهيات، وقد صرنا عظاما باليات. Ya ce da an binne mu cikin kabari, al'ahibbatu, masoya duka, tansana, za su manta da mu. Ba'da 10, bayan kwana, ba'da 10 min al'ayyami, bayan kwana 10 an manta da kai sam. Kwana 10 malam ya faɗi, amma yau ba zai kai kwana 10 nan ba. Yau abin tausayi. Don yana ce mana, ya ce, nasuhu ka'an lam ya'rifuhu wa lam yaku fihim hillun muwati. Ya ce sun manta da shi kaman ba su taba sanin shi ba. Wannan ma tun a duniya yana faruwa cikin kowa, cikin malumma, cikin sarakuna, cikin mu almajirai, cikin attajirai, duka yana faruwa. Almajirai muna tare da wani, yana da muhimmanci a cikinmu. Komi za a yi, alhamdulillah, muna cewa tun da wani na cikinmu, wallahi alhamdulillah, ba mu tsoro. Amma wallahi bari ya kwanta ciwo yana daki. Almajirai an manta da shi. Da fankala da ake fita ko summa tad'u, in an samu da shi ake zuwa, a je a dan samu wani abin da za a rufa ma kai asiri. To wannan yana kwance daki, imma stroke ya kwantar da shi ko wani wannan. To yanzu kaga bai yiwuwa a tafi da shi. To in an tattara kuma aka te, aka samu abin da aka samu, ba wanda zai ce wani da shi muke zuwa, amma yau ga shi daki, bari mu samu mishi wani abu, mu tattara wani abu shi ma mu bashi. Ba ka samu wanda zai yi wannan. Subhanallah, wani irin rayuwa kenan? Ya kamata mu gyara rayuwarmu. A cikin ulama'u akwai su, akwai su. Da shi ake zuwa addu'a, da shi ake zuwa komai, amma yau ga shi daki yana kwance. Da kyar an manta da shi, an manta da shi. Ba ma sai ka mutu ba. Cikin sarakuna akwai, cikin fadawa akwai, cikin kowa akwai wannan. Dangi an manta da shi sam. To balle ka mutu gaba ɗaya kenan. Ɗiya da mai shi ya mutu ya bari, ba wanda zai samu, za ka samu cikin dangi ya ce wani bari mu kula da yaran ga. Yana yiwa kana cikin halin rayuwa ne, in kana tafiya da yaro, watakila amininka ya hadu da kai, ya a wani kaza, dan mu ke da kaza kaza, ya kawo 1 cedi ya bashi saboda kana nan. To bari ka mutu ka gani. Batun iliminsu, batun ci da sha, duka ina. Don Allah, wani rayuwa kenan? Saboda wanga rayuwa, dan uwana, ka bata rayuwanka na duniya. Wallahi mu yi ƙoƙari aikata aikin kirki, da haka ne za mu samu yadda muke so. Shi yasa a ƙarshe da inda zan ajiye, malam ya ce mana, laqad ana tazawwudu in aqalna. Lokaci na neman guzuri ya kai, in dai muna da hankali, mu tashi mu nemi guzuri yadda lahirar mu zai yi kyau. Allah ya sa mu dace, mamatan mu Allah ya ji kansu. Ga lokaci ya mana hali. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.